Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci a wannan tasha mai albarka wanda kuka fi kallo. Yau kuma, kamar yadda kuka saba ganin mu, mu ɗin ne a wannan farfajiya, wannan zaure na Canal Hausa, inda za mu tattauna da ku da mu da baƙin da muke gayyata, insha Allah. Kamar yadda a wancan karo muka sanar da ku cewa Canal Hausa za ta sake dawo muku yadda kuka saba, kuma da wasu sababbin shirye-shirye da tsare-tsarenta, insha Allah. Hakan ne za ta kasance in Allah so ya yarda. Daga sati mai zuwa, in Allah so yarda, za ku soma ganin shirye-shiryen Canal Hausa akai-akai. Sannan kuma abin da zan ce kuma sanar da ku cewa dandalin masoya, karatu da kuma ra'ayi da sauran abubuwa da yawa da sababbin fiskokin da za ku gani a Canal Hausa domin ƙayatar da ku, nishaɗantar da ku, wanda za mu tattauna da ku akan abubuwa da yawa da suke addaban mu a cikin al'ummarmu. Yau dai in Allah so yarda za mu fara ne da ɗaya daga cikin abubuwan da suke addaban mu a cikin al'ummarmu. Kun sani Canal Hausa tasha ce wacce take kula da abubuwan da suke nan a tare da mu, sannan kuma a duniya su sani, sannan kuma abin da take ɗaukowa daga duniya kuma ta sanar da waɗanda suke nan kusa. Canal Hausa ba ta tsaya a nan ba, takan ɗauki abubuwa, mutanen da yaran da suke ɓata, akan kawo muna sanarwa kuma a gano yaran. Sannan ana ɗauko matsalolin da yake kawo fitina tsakanin 'yan uwa da 'yan uwa, akan kawo shi a kasa shi a nan, sannan kuma a samu mafita. Akan samu maganganu akan aurarraki, matsalolin da suke cikin gidajenmu, akan kawo shi a kasa a nan, sannan a samu mafita. Abin da za mu tunatar da ku, kun sani 'yan uwa, kowa na da ra'ayinsa, kowa na da tunaninsa, kowa na da manufarsa. Amma kun sani TV ne da ake kallon mu a duniya, kowa ya nagari, in ji Bahaushe, dan kansa. Yayin da muka sake muku layi a Canal Hausa, kowane irin shiri ne, ba ma shi shirinmu ba. Idan ka ga wanda yake shiri ko kuma wanda aka gayyata dan uwanka ne ko kuma abokin gabanka ne, kana so ka kira domin ka yi wannan, ka yi zagi ko kuma ka yi wani abun da bai kamata ba, she ka tuna idan ka yi shi kaiwa ko kuma kanka kaiwa. Wannan abin da za ka fara tunawa kenan. Abu na biyu da zan tunatar da 'yan uwa, idan kun kira akan wani shirin da ake yi, don Allah ku kasance waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala zai alfahari da ku cewa kun kawo wani gudunmawa a cikin al'umma, domin magananka ko magananki zai iya canja al'amarin wani daban. Muna zaune wani, kun ga da al'amarin 'yan uwanmu da 'ya'yanmu da kuma yayyunmu yake canzawa a minti 1, a sekon 1 akan yanar gizo, waya kawai. Da yarinya ta ɗauki waya ta ga wata a wani duniya ma bata san a wani duniya take ba, ta yi wani bidiyo, ga yanda ta yi, ga yanda ta yi, minti kaɗan ne ita ma ta ce bari ta koyi irin wannan. Kun ga kenan yarinya ɗaya a wani bangon duniya take, amma ta canza rayuwar wasu a duniya, mutane dubbai ta canja wa rayuwa, ta ɓata, ta hallaka. To wasu suna nan suna wa'azi, suna faɗa. Kun sani yawanci ba a ɗauka ɓangare mai kyau da yawa, amma dai akan ƙoƙari ba a jajircewa ne wurin wannan aikin ɗin. Kun san shedan kuma yana ɗan rakiya, ganin cewa an taya lalata al'umma. Kun sani muna son duniya, amma ba mu fahimci duniya ba. Allah ya rubuta mana komai a cikin Alkur'ani, shine ya ce mana kullu shay'in ahsaynahu fi kitab, kullu shay'in ahsaynahu kitaba. Sannan kuma ya haɗa duniyan gaba ɗaya, ya tattara ya ba mu shi a waya. Gashi ku riƙe duniyan, kowa ya shiga inda yake so, yanda yake so. In kana so ka yi mai kyau da wayanka, ka yi mai kyau. Kana so ka yi mara kyau, ka yi barna, ka yi haka. Haka ne rayuwar duniya take. Don haka gargaɗi ne muke yi wa al'umma masu kallon tashar Canal Hausa, musamman wanda suke da tashoshinmu a cable ɗinsu. Sannan muna tunatar da ku cewa Canal Hausa ta haura satellite, za ku dinga ganin ta a satellite wanda ba za ku ba kwa biya, satellite na Free Africa, wanda ko a ina kuke za ku iya sayan decoder ku ne a yi muku, a saka muku ya haske ku ga Canal Hausa. Daga nan har kowace ƙasa kuke za ku iya ganin Canal Hausa insha Allah, kafin kuma mu zo mu shiga sauran satellite ɗin in Allah ya ba mu dama, mai duka mai komai. A yau masu kallo, na sani kuna zaune kuna so ku ga, ku ji kuma wani irin shiri za a yi a yau. A yau, kamar yadda na faɗa muku a farko, za mu ɗauki bayani ne akan abubuwan da suke addaban mu a cikin garinmu, musamman al'ummarmu gabaki ɗaya musulmai, al'adunmu, addininmu ya haɗu, ya hautsuna, kuma ya zama abu, abin da ya gano al'ada yana zuwa ya ɓata addini, abin da ya gano addini yana zuwa ya shiga cikin al'ada, abin bai dace ba. Ya kamata kowanne ya zauna a matsayinsa, kowa kuma a bashi filinsa. Wannan akai za mu tattauna akan wannan maita. Wannan abu ne na gargajiya, na al'adu, al'adu ne na Bahaushe. A kowane kabila akwai, suna da al'adunsu, kowanne kuma za ka tarar da kuma akwai maita. Za mu yi magana ne akan maita a ƙasar Kamaru. Maita a ƙasar Kamaru ya zama ruwan dare, kowa ana iya cewa kowa da ya tsufa ana iya ɗora masa maita. Mutum da ake ganinsa kansa ba ɗauke, baya yi ma mutum kyau, ana iya ce masa, "A wannan maye ne, bana shiri da wane, wane maye ne, bana kaza da wane, wane maye ne." Wani kuma maitan akwai shi, mutum ya cinye, ya ci mutum da gaske. Akwai waɗanda sun aikinsu ne, sun iya gane cewa wannan maita ne, maye ne, kaza ne. Amma gaibu sai lillahi, kun sani. Amma akwai wasu abubuwan da suke faruwa wanda kuma bai dace ba a hukunce, bai dace ba a addinance, bai dace ba. Kun ga rashin saka shugabanni da sarakan gargajiyanmu yana kawo wasu matsalolin da kowa yana ɗaukan mataki da kansa, yana ɗaukan hukunci da kansa, yana iya hukunta cewa wane nan maye ne, wane nan kaza ne, bacin ba huruminsa ba ne ya sanar da cewa wane kaza ne. Masarauta, kowace masarauta tana da irin wa'annan hukunce-hukunce ɗin, tana da yanda malamai da kuma 'yan sarakan da suke kula da harkoki na irin na bokaye da sauransu da su maganai da duk dai irin wa'annan masarauta tana da shi. Duk masarautu dai zan ce. To ya kamata a ce yayin da abu kaza yake faruwa, ga yanda aka yi, ga yanda aka shi, a kawo fadan sarki. Idan an kawo fadan sarki, fadan sarki, sarki akwai sarkin mayu, akwai sarkin kaza, akwai sarki mai magungunan da ake sayarwa na gargajiya, hayaƙi ne, na iska, na kaza. Akwai wanda ya haddace wannan, ya iya aikin, ya yi tambaya, ya yi nema a kai, a kan ayyukan baƙaƙen aiki, ya aiki, ana kawo su a naɗa su a fadan sarki, ana saka su a fadan sarki. To wayannan abubuwa ana sakawa ne dalilin a hukunta waɗansu abubuwa kuma a san wasu abubuwa. Wannan shi sa na ɗan baku bayani ne kaɗan daga ciki dalilin kusan akan maudu'in da za mu ɗauka yau akan maita. Yau don haka mun gayyaci Sarkin Tauri na birnin Yawunde, inda za mu tattauna da shi akan maita. Sarki, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na masu kallo za su so sanin cewa waye Sarkin Tauri? Ana Sarkin Tauri, wane ne Sarkin Tauri? Menene takaitaccen tarihinka har ka zama Sarkin Tauri? Ko za ka iya faɗa wa masu kallo?
To, jama'a, assalamu alaikum. Sarkin Tauri kowa ya san shi. Babu wanda bai san ni ba. Ko ba haka ba? Ina cikin sungullan magunguna. Ayyukana kenan game da sungullan gargajiya, kuma har Allah ya sa na kawo inda na kawo da aka naɗa ni shugaban wannan ɓarya na sungullan waraka na gargajiya gabaki ɗaya a fadan Mai Martaba Sarkin Hausawa Yawunde gabaki ɗaya.
Na'am, Sarkin Tauri, mun gode. Masu kallo, da fatan kun ji wane ne Sarkin Tauri. Za su so sani sunanka, da yawa sun sani Baba Alhaji, wasu kuma sun sani Alasan. A gwamnatance, chef de tradipraticien, akwai suna, wani suna suka sani da kai, Baba Alhaji ne ko kuma Baba Alhaji suka sani? Mun ga Alasan.
Wasu kuma suna Na Dauri ba.
Alasan Na Dauri. Na'am. Na Dauri, Alhaji Alasan, Baba Alhaji Alasan Na Dauri. Wannan shine Sarkin Tauri na Yawunde. Sarkin Tauri, mun Canal Hausa ta buƙaci ka zo fadarta a yau dalilin fahimtar da mutane akan aikinka, sana'arka. Sana'arka Ka faɗa yanzu aikinka ne sungullan magunguna na gargajiya da sauransu, har aka naɗa ka, aka baka sarautar wannan. Oh, a gargajiyance akwai maita. Kafin mu shiga cikin maita, menene shi maita?
To, Malam Yakuba, game da bincike da muka yi, ka san abu na ilimi, idan kana sungullanka, dole ka nemi ƙara ilimi. Akwai inda nake bibiya har na karanto wani babi da ake maganan maita, ake maganan asalinta.
A littattafan magunguna ko kuma?
Magunguna.
Na'am.
Bayan abu ne dai, Allahu a'lam, Ubangiji shi ya bar ma kansa sani.
Na'am.
Cewa wannan ana magana game da kishiyoyi guda biyu.
To. A littafin kenan?
Eh, ɗaya.
Na'am.
Uwar gida dattijiyar mace. Ka fahimci? Sai aka zo aka yi mata kishiya, kishiyan kuma sai tana da ƙarancin shekaru. Tana menacing kishiyan, tana azabtar da kishiyan. Ita ƙanƙanuwan kishiyan, ita babban tana azabtar da ƙanƙanuwan. Sa'an nan ita ƙanƙanuwan idan ta samu ta gama ayyuka, akwai bishiya na kuka. Ka san kuka akwai girma, akwai kuma ɗan ƙoƙo a jikin, tana tafiya ta samu ta lulluɓe ta dai ta ɗan samu mafaka. Shikenan, wataran ta shiga wannan gurin, ta je ta kwanta, tana baccinta, kawai ta yi mafarki akan cewa idan kika tashi a baccin da kike yin nan, idan kika je, idan ita wancan ta kawo miki hari, to ki motsa baki tamkar kina cin nama, tamkar kina cin dai wani abu.
Na'am.
Misali nama. Sa'an nan da ta farka sai ta yi wannan yadda dai ta gani a mafarkin nan. Da kishiyan nan ita babban ta kawo mata hari, sai ta soma motsa baki. Shikenan sai ta ji tana jin wani daɗi, wani zaƙi-zaƙi. Ita wannan kishiya kuma babba da take gabanta nan sai ta ji gabanta na faɗuwa, zuciyanta na tsinkewa, zuciyanta na murɗe da kai dai har ya kai ga ajali.
Na'am.
Sa'an nan aka soma samun zuriyan wannan, ana camfawa, ana waye, ana waye, a nan dai ta yaɗo.
Na'am.
Ka ji asalin
cewa wane nan mayya.
Cewa wane nan mayya.
Na'am.
To bila adadin dai aka samu aka yi yaɗo. To yanzu abu ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya. Ka ga zango mutum ɗaya ne, uwa ɗaya, uba ɗaya ne zango. Muna zango. Yau ka ji an ce wance mayya ce, ta kama wane. A zo a ce wane mayya ce, ta kama wane. Kwanaki akwai wanda ni na je na fitar da shi.
Na'am.
Domin me? Akwai wanda ya ce mayya ce, aka je aka rufe shi. Shi kwamandan gurin yake ce, to yanzu kai mana approve cewa mayya ce. Idan kai mana approve, mu kuma za mu barka ba dabara. Kwamandan ya ce masa, to yanzu daga yanzu, daga safiya zuwa yanzu, ko kuma ka gaya mana adadin mutane da suka shigo gendarmerie. Ni a nan zan yi confirme cewa za ka iya tantance Maye da wanda ba maye ba.
maye.
Shuru. Dai da kyar aka samu bakin zare. A gargajiyance akwai yanayyuka da yawa, ko iska ko maita. Idan da akwai ice da yawa, akwai itatuwa da yawa, akwai hayaƙai da yawa da in kai amfani da shi, in dai middin maita ne, to zai nuna. Ka fahimci?
Na'am.
Za a kuma kama bakin zare. Haka idan iska ne, idan aka zo ruƙiya, wannan ma yana iya manifesti. Ka fahimci? Amma ba yadda yanzu muke gani ba. Don a ƙa'ida yadda muke gani yanzu gaskiya an mayar da abin wani iri daban.
Wani iri kenan?
Eh to, Yakuba baya shiri da na dauri, na dauri ya ce maye ne. Ka gani? Na dauri baya shiri da wane ya ce a wane maye ne.
Me ya nuna cewa, me ya tabbatar cewa maye? Ka gani? Shi yasa nake jawo hankalin al'umma gabaki ɗaya, musamman waɗanda suke cikin reshen mu, cewa su yi la'akari, su yi aiki tsakani da Allah, su nemi shina kuma su aiwatar da shinan tsakani da Allah, kuma duk wani abin da mutunci bai baka ba, to rashin mutunci ba zai baka ba.
Ba zai baka.
A bar cece kuce sha'anin ko a sa a ce kaza yayi kaza, a'a, aiki za ka yi yadda ya kamata, yadda ake yi. Ka fahimci? Kuma cikin rufin asiri. In dai muddin ka yi amfani da abubuwan da ake amfani da shi na gano maita, to ba ka buƙatar ne ita mayya ita da kanta za ta zo ta nuna kanta. Ka fahimci? To mu kaga yanzu da muka tarar cewan a gaskiya akwai matsala a wannan reshi. Ka gani yanzu ka ce mini wane ga sungullan maita, sai in ce to ga hayaƙi na baka, je ka ka je ka yi, ko kuma ku je ku yi. A wane muna buƙatar ka zo, a ni ba zan zo. Domin me? Kana zuwa gurin ne, damuwan wayanda suka kira ka, a kira sunan wane ko kuma a ce wane ko a ce wance. Ka gani? Yau mu kuma mu 'yan haɗa kai ne, ba mun zo mu watsa kan al'umma ba ne. Ka gani? Na yi préféré idan ka zo ka ce min wane ina so ka bani gudunmawa game da ina ji maita ne, me zan ɗauki hayaƙin ce ma to gashi. Wane iskan ce a ni na daina ruƙiya. Ka je ka nemi masu ruƙiyan su je su. Amma yanzu ni na ga ruƙiyan ma an zo ana yi, ana terarawa, ana nuna, ana ƙabli, ana ba'adi. Aljanu fa a sa sun shiga jikin 'yan zolaya ne, mayaudara ne, maƙaryata ne. Kana ji Ayuba? Kai da ka je gurin sungullan ɗin, menene damuwanka da abin da yake fitowa bakin mai ciwo? Ka gani? Ka je ka yi abin da ka je yi cikin rufin asiri.
Na'am. Kafin mu zo nan, Baba Alhaji, zan ce Alhaji Alhassan, Sarkin Tauri, ka yi mana bayanin cewa akwai, ka tabbatar kam akwai maita.
Akwai.
Akwai maita. Na ɗaya, ya ake a samu maita, a zama maye?
To, asali na gaya maka ya ɗauko al'amari ne na
Ubangiji. Na'am.
Takaitaccen wannan bayan da na baka na ce
maka. Wato, abin da zan fahimta, duk wanda ya zama maye, wato ya je ya zauna a gindin kuka ya kwanta ya yi haka ne ko dai
ya? A'a, ni dai na gaya ma yaɗuwa.
Yanda ya fara.
Ban san yadda
ya fara. Yanda ya fara. Na'am. Wannan fahimtar ka.
Fahimta da kuma.
Yauwa, na'am, na'am. To, Baba Alhaji, ka faɗi ɗazu cewa akwai hayaƙe-hayaƙe da kuma karance-karancen da ake yi domin a gano ko maita. Ba ka ganin cewa waɗanda ake kamawa a ce da maitan ɗin, waɗannan hanyoyi aka bi na magunguna, hayaƙe-hayaƙe da kuma shaye-shayen da ake bayarwa da su ma karance-karancen ɗin aka ya bayyana?
Ba a bi.
To.
Ba a bi.
Kamar yaya?
Ba bi ake yi ba.
Na'am.
Ni na gani ba jiyau ba. Na gani da an zo ife-ifen da mara lafiya yake yi, nan fa ake cewa wance ce, a zauna a wance ne kawai.
Wa masu cewa mara lafiya ne mai cewa ko mutanen da suke zaune?
Mara lafiyan da kuma wasu za ka je ka samu suna fara faɗa ne har mara lafiyan ya kama a bakinsa. Domin ni na je inda na iso wannan lokaci ina yawon sungullansu. A'a, maita, a'a, wane ka zo sungulla, to fa wance ce fa, to fa wance ce. Na ce, "Ni ne likita, an kira ni, an ce mini." Ban ma fara sungulla ba, an fara ce min wance ce. Na ce, kai, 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 a nan fa da magana. Da na zo kuma na yi amfani da abubuwan da ya dace in yi amfani da shi. Kwata-kwata ma shi ba ma maitan ba ne ma ya kama shi. Ka gani?
Na'am.
Shi ba wannan ma matsalan yake da shi ba, matsalarsa daban. Domin da na yi amfani da abubuwan da ya ce in yi amfani da shi, sai na tarar shi wannan kan babu maganan maita a tare da shi. Ka fahimci? Sai na duba cikin hikimominmu na ce, to wannan yala Allah ya ɗauki abin da ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwan shi. Na tambayi iyaye, suna jin mu. Na tambaye, kuna da lemu, kuna da kaza da aka bashi kuma ƙararrau, ka gani.
Wani gurin kuma za a je a samu maitan ne.
Amma yawanci ma wanda ake kama mata, wanda ake kama yawancin da muke gani ba wai shaye-shaye ko abin nan ba, zai iya kasancewa wanda ka je shaye-shaye ne, ya yi shaye-shaye yana
ta faɗe-faɗe. An samu wa'inda maitan ne.
Eh, na'am.
Kuma an yi shi cikin rufin asiri, don ba abin talla ba ne.
Yanzu kai sarki, kana so idan an kama mutum maye ya kama mutum, ƙa'idodi, wato a yi abin ɗin a sirrance.
A yi shi yadda ya kamata. Idan aka yi shi
yadda ya kamata, wato bayyanawan da ake, baka ganin cewa bayyanawan da ake yi wani sa'i domin a kiyaye wannan?
Bayyanawa yake bayyanawa. Yau mai ciwo ne yake ife-ife, kai yanzu ka tabbatar kai gashi ka zauna a kai, me ya bayyana?
Ɗazu fa ka ce idan mutum ya saka yi amfani da magungunan ɗin zai iya bayyana maye To in ya bayyana, ai a nan ne ake sani.
ɗin. Zai bayyana. Shi ne nake ce maka, bayyana wanda nake ce maka shi maye shi zai zo wurin inda
aka yi aiki. Haka ne, haka ne.
Ba ɗauko shi za ka yi.
Wa'inda suke ƙwararrun masu aikin, gaskiya ne.
Ka gani, maye shi zai zo inda yake yana ni na kama.
To ko kuma in ya zo ya sake.
Ka'ida domin ka sake, au kuma mu yi ma abin da za mu yi. Amma yanzu tun da ba a bin ka'ida ba haka ba ne, kawai ife-ifen mara lafiya. Kaga abin nan fa ya kasu kashi biyu. Wani maitan ne ya kama, wani ya je ya roro abin da ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwansa. Ka gani?
Na'am.
Wani kuma ciwo ne ya yi tsanani. Ka san akwai falin da har ake ayyana shi da hauka. Ka gani? Duk wannan ya ci kai wanda aka nema, ka nema a wani siga ake.
Ka yi bincike.
Ka yi bincike, ka yi amfani da magunguna na ƙwarai domin ka tantance guda ukun nan. In ba haka ba yana da wuyan tantancewa. Ka gani? Wani falin shi idan ka gani ba abin da ba za ka ayyana ba. Kai uba ko kuma ke uwa. Ka gani? Wani shi kuma ya je ya roro, ta fi ƙarfin ƙwaƙwalwar shi, ya zo ya daki nan, ya nan can.
Wasu kuma suna tafiya ne wai kamun ma mara lafiya ya fara maganganu ko ife-ife, suna tafiya gurin ko bokaye ko kuma masu duba ko wuri ko abin nan, ana duba musu. In an duba ya ce akwai maita kuma wani, ke san masu duba wani suna faɗa wane ne kama kaza.
To shi yasa na ce maka na je na ɗauko wani a gendarmerie ba. Ba irin wannan ba ne na ce maka na je na ɗauko, aka ce to yanzu ba shi kai approve ba. Daga safiya zuwa yanzu mutane nawa ne suka shigo gendarmerie?
Shin, Baba Laji Sarki, Sarkin Tauri, shin waɗanda ake kamawa da maita, ana ce musu maita, shin akwai suna kai ƙara cewa suna so a bayyana musu cewa an ɗora musu maita? Ka san dai diffamation a gwamnatance, diffamation ɓata mini suna, yana condamné. To shin wanda ake ɗora ma, akwai wanda ya kai ƙara cewa ni ba maye ba ne, an ɗora mini maita, ina so gwamnati ta bi min hakkina a kotu, a bi min hakkina? Yanzu waɗanda suka ɗora mata maita, su kuma da lauyansu za su iya kawo duk hanyoyin da za su kawo su yi approve cewa wannan.
Yanzu, Alhaji Ayuba.
Akwai shi?
Maganan da nake maka ɗazu, nake ce maka ita dangi gaskiya idan ka ce za ka bi ta wannan babin, za a jagule, za a samu matsala. Domin yau idan ka ce za ka kai ƙara, wa za ka kai ƙara? Wanda yake nuna cewa kai kaza, kai kaza nan ne, idan ka duba dangantakan ka da shi, ta ina za ka soma shi kamar wani shari'a da shi? Da yawa ni sun gaya min wannan. Yau an ce ni mayya ne, to yanzu idan na ce zan nemi gwamnati ta ƙwato mini haƙƙina, wa a ce na kai ɗan uwana ko kuma na kai, ka gani? Na bari da Allah. Kuma bari da Allah nan fa, Ayuba, kai ma ka shina. Gida biyu ne fa. Ka gani? Kuma ina jan hankalin abokanan aiki cewan shi sungullan médecine traditionnelle c'est large. Akwai hanyoyin samu da yawa, ba she ka zo kai approve ai X ne kama X, kai aikin ka tsakani da Allah. Ka gane? Sha'anin kabli ba'adi kai ba naka ba ne. Idan ka zo me kaka an ce maka to wannan maita ne, to kai magori ne, kana da ayyukan magunguna, kana da yanayyukan ka da za ka gane nan fa inda aka gane nan fa waraka ake nema.
Waraka ake nema, sauƙi ake nema. Ya zan yi in yi in tashi abina in tafi? Ƙabli ba'adi waye ya ce ba naka ba ne. Ka gane? Idan ruƙiya ne, akwai turaruka, akwai ayoyin Allah, akwai yanayyukan da ake ruƙiya. Amma yanzu ruƙiya ka ga yanzu ya dawo kamar modern ne.
Na misali, sarki, ruƙiyan da ake yi, muna gani muna wasu ruƙiya. Idan ana karatu, wanda yake nan a taɓe, wanda abin ya shafe shi ko ya taɓa shi, shin kana ganin cewa ana karatu abin da yake faɗa, shin kana ganin iskokin ɗin da gaske ne su ne suke magana, ko kuma a'a, wannan haɗi ne kai shi ma karke gani?
Iska yana maganganu.
Na'am.
Amma na ce maka shi aljani ɗan zolaya ne, maƙaryaci ne.
To ka san kuma mayu ma da aljanu suke aiki ko? Me iskoki da iskokin
suke? Yanzu nake maka. Na'am. Cewa yanzu idan yana surutai, ba dole a ɗauki surutai. Ka fahimci? Surutan nan, kai mai ruƙiya babu ruwanka da surutan da mai ciwo yake. Ka gane?
Na gane.
Zafin ciwo ne. Na gaya ma falu mai ƙarfi ma, ni na ga mai falu mai ƙarfi ma da ya rinka ife-ife. Surutai. Ni an kawo mini mai falu mai ƙarfi ma da ta nemi tuge mini ƙofar biro na, ba za ta shiga ba. Ƙarshe da aka yi amfani da abubuwan da ake amfani da shi aka tarar ba shi ba ne, na dabtan ne. Ka gani?
To yanzu an ce mayu suna aiki da aljanu ko da iskoki haka, da shi suke aiki. Domin ba taɓa ganin maye ya zo hakan na ya kama mutum ya cinye, ya kama yana gutsuransa ba.
Shi ne ni na ce Za ka yi amfani da ice domin ka gane maye.
a maita.
Za ka yi amfani da turaruka da waɗansu ayoyi.
Haka ake amfani ake gane iska ma ai.
Ka gane iska. Siga biyu ne daban-daban.
Na'am.
Akwai ma na uku, kambun baka. Akwai ma kambun baka, na bar shi a gefe. Ka gane? Za ka yi amfani, akwai magunguna na maita da za ka yi amfani da shi da kuma detecting ɗin maita ne. Akwai kuma waɗanda za ka yi amfani da su na detecting idan iska ne. Amma na ce maka duk surutai ba a nan aikin take ba. Idan maita ne,
idan ba kai ba ne, mara lafiyan ne kana karatu shi ya soma su wannan maganganun.
Surutan nake gaya ma, ba za ka ɗauka wani abu ba ne.
Kai kar ka ɗauke shi gaskiya ne?
Kar ka ɗauke shi wani abu. Akwai yaudara a surutu. Kai dai yanzu damuwan kai iska ne fita. Idan maye ne ka kansa kuma, in mai kurkura ne, in mai tsallaka ne.
Akwai wasu da suna faɗan dalilin shigansu kafin su fita, ko iskoki muna da yaudara, amma akwai gaskiya. Akwai wanda yake gaskiya. Ana karatu, ka san karatu shi.
Cikin sirri.
Yauwa, ga inda matsala take. Matsalan a yi shi cikin sirri. In mutum zai faɗi abubuwa haka, shi a killace shi, kada wasu su ji. Kada wasu su ji su yaɗa ko kuma sa.
Ne za a yi a cikin ma tukunna jama'a.
Ba a iya jama'a. Ba a iya jama'a. To yanzu idan misali ruƙiya ne, an kira 'yan makaranta, ana so su ne su yi karatu, su ɗago karatu.
Mai ruƙiya na nan. Za a ɗauko wani nata ko wani nashi a killace.
Ruƙiya akwai mutum special wanda shi zai yi ruƙiya, ko kuma duk wanda ya yi karatu zai iya ruƙiya?
Ba ana karantar ruƙiya ba. Akwai littattafai akan maganar ruƙiya sosai. In ka karanci kai, in mace ce kai da kuma mutum ɗaya da ya cancanci ya tsaya gurin, ya wadatar. Me ka zo yi? Ka zo terara me kai, kai malami da ka zo na waraka, me ka zo terarawa?
To, wani ana ce idan akwai yadda wasu suke yi, masu maganin ɗin muna gani idan suka zo gurin maye, ka san da aljanu suke aiki. To yanzu idan ya ce maiya ta ce ba za ta fita ba, tana ni kam sai na yi kaza, sai na yi kaza, tana surutu, sukan ɗauko bulala ko na menene, na bulalan kwando, banana, suna bulaliya har wannan suna jin zafi.
Akwai wasu maganganun da suke yi suna duka ko kuma su ce to ta ina za ka fita, ta ina za ki kaza, duk ana yi. Wani ana kawo wanda aka ce maye ne, gashi gashi ana dora a ce kaza, tana da kanta ta ce ko da kanshi ya ce a'a zan sake, zan sake, ku jira kaza kaza kaza. To me za ka yi faɗa mana game da irin wa'annan abubuwa? Domin yana faruwa ana gani maye ya kawo shi, idan aka zazzala masa ko karatu ko kuma wasu abubuwa hayaƙe-hayaƙe, da kansa yana cewa zan sake, zan sake, zan sake, ku bari, ku bari. Menene gaskiyar magana?
Idan haɗi ya yi haɗi, maye da kansa zai kawo kansa. Ka fahimci? Idan ya kawo kansa kuma, zai nemi yadda zai yi ya fita wannan bala'i a wannan
To akwai masu taurin kai ai wa'inda.
To amma ba ya zo ba.
Wasu suna terarawa dalilin suna ganin Eh, ya zo.
Ba ya zo ba?
Dalilin wasu suna terara dalilin idan ya ji kunya cewa yanzu an yaɗa mutane zai iya daina ko zai nemi ya bar wannan.
Idan ya tashi ya zo, duk wannan silma ne. Idan ya tashi ya zo shi magana ya wuce. Idan ya tashi ya zo, to fa kana da abin da ka kamo kwalakwalansa ne. Ya san kai nan in fa Ya uba zaman da nake yawo sungulla fa rukiya.
Kai ma.
Billahi azim. A'a, wani zan fita, a'a, ni ban buƙatar ma. Shine magana. Wani bana nemo waya a taro a yi mai, a yi mai da daddaren abin yanzu yana nema ya ɗauki wani gwana da haka. Shekara da shekaru. Ko a dai. Wane iska na damu a to. Ya taimako. Shine na ce ma ife ife ba a nan take ba. Idan ka nemi shina, ka samu kuma abin shina, ba a ife ife abin yake ba.
To ai ƙwararru waɗanda suka yi karatun wannan, suka san wannan, su ne suka zuwa suna karatu. Kana ji mutum ya ce a'a ni kan ku tsaya don Allah karatun.
Ban ki akwai surutu ba.
Na'am.
Na ce maka wannan surutun nan kar ka yi considere.
Don me yasa?
Me ya kawo?
Don me yasa kada a yi considere?
Porte de sortie kake nema. Eh, maganan a samu a fita, a bar kai an kira ka ai da.
A'a. Babu kyau sanin ga abin da yasa ko za a kiyaye ko za
Maka sani ɗaya ne, in maita. Wannan zai kakan shi. A nan ko ba za ku shiga ba. Eh?
To an shina ana so a ji gaskiya, mutane da yawa suna nan suna ciwo
In ya kawo kansa baya ɓoyewa.
To in ya bayyana, ai dalilin su baya boyewa ko to dalilin ake so ya bayyana sauran abubuwa wa'inda ya kama da kuma wa'inda domin a kiyaye.
Wannan magunguna na ce maka. Ba sungullan ife. Ba a sungullan ife. Ba ka buƙatar tara jama'a. Ba ka buƙatar tara jama'a.
Na.
Ni dai, in dai za ka yarda mini cewa a zango ba a ƙi akwai ba. Amma iya inda ake tuna gizo take saƙa. Ka fahimci? Ba a nan abin yake ba.
To a ina ne?
A ƙara zurfin tunani, a ƙara gaya wa Allah, a ƙara kuma neman shina.
Na'am. To amma ai wanda bai bayyana ba, ba a bayyana ba.
To
wanda ya bayyana, wanda ya bayyana ba gashi.
A koma A nemi shinan.
A'a. Na ce ba? Na ce ba?
Kana ji za su rinka bayyano da kansu.
Sarki, sarki. A anguwan nan wane ta kama kaza.
Wane, waye ya ce maka?
Sai aka A'a, misali nake ɗauka maka yanzu, misali a anguwan nan an ce wane ta kama. Yanzu shi a wani anguwa an wane ɗin ta kama a anguwan, ka san dai wannan ba dangin su ɗaya ba ne da wa'yancan 'yan unguwan can. An je wani gari, wane ɗin ta je an kama, ta kama, an kama maita. An tashi an je nan kuma an tarar da kaza. To mutane an kama mutum da mutane daban-daban, ba za daban-daban, daban-daban, ba kuma family ɗaya ba ne. Ba za a ce famin ɗin ne don sun ƙi jininta ne suke ɗora mata ba, ko ba haka ba?
Ba zan kira sunanta ba.
Sunan wa?
Amma inda aka ɗauke ni, aka kai ni sani Allah sani annabi, ina ni ba na so abu ni na sungulla ife ife zango waye ni ba na so.
A'a, mayu
Don Allah don annabi ka gani inda wanda za ka haɗa mu da shi, ka haɗa mu da shi. Kana jin maganar nan? Aka tashi aka tafi, na daure na ce to wa'annan kar su ce naƙi.
Ka fahimci? Aka tashi aka tafi. Kana ji? Da aka tafi nake ce musu ni na zo na ji ife, amma ni fa gaskiya ba zan yi ba, don Allah sani, Allah sani annabi. Na buɗe jakata, na ɗauki hayaƙi na sa. Kana ji? Ƙarshe fa, ƙarshe fa wani abu ne daban. Ka fahimci? Amma inda aka je aka yi sungullolin, inda aka je aka tarar da mayun kuma sun sake, kuma sun san kansu, kuma ni ban ga ana kiransu a cikin waɗanda ake kira ake nuna cewa su ne mayun ba. To ai shi ne damuwa ta.
To ai wanda ya bayyana ne ake sani, wanda bai bayyana ba ai ba a yi. Kai ne ka faɗa yanzu fa akwai mayu ba a ƙi ba a zango ko da kuma.
Su ne ba su ba ne.
To su waye?
Akwai su.
Su waye?
To ku ci gaba da neman shi na.
Wanda aka ga magani ya bayyana, kai ka ce magunguna idan an yi haɗe-haɗe yana bayyana.
Magani ne Inda nake gaya ma fa ake ce su ne fa. Babu ba wanda aka saka kuma suka taso suka zo. Waɗanda ake da.
Akwai, akwai.
Babu.
To shi kenan da tunda babu, to na sani dai ba kowane gida ka je da ake maita an kira ka ba, amma ni na san akwai kuma ni.
Yakuba, idan na ce maka inda nake zaune ban yawo, amma matsayin da Allah ya ba mu, kai ma ka san information zai zo.
Na'am.
Don dai kawai na gaya maka abu na zango uwa ɗaya uba ɗaya, ba na son shiga gidan kowa. Gaskiya. Amma wallahi, wallahi za a yi abu cikin gida. Safiya ne. Wani daren ma ina ne. Malami kaza ya je ya yi sungulla kaza na maita kaza, malami kaza ya je gida kaza na sungulla iska kaza. In ce Allah ba da lafiya.
Na'am. Kana sane a zango akwai malaman da suke zuwa suke ake kawowa ko kuma suke zuwa kuma suke cikin zangon nan wanda ba sa bayyana kansu, amma idan abu ya kama, ya kama, kamar da kake faɗa, in aka yi aiki maye zai zo da kansa, suna aiki maye ya zo.
To yanzu Daga cikin waɗanda ake lissafin sun ɗin, ka tabbata ɗaya daga ciki akwai wanda ya amsa kira?
a sani? Amsa kira kamar a cikin wayanda Eh, akwai.
game da malaman da suka yi. Waɗanda ake kiran.
Aka yi magani, mayya ta zo Da kafanta ta tashi ta zo.
kafanta.
To shi ke to a TV dai muke, ba za mu bayyana wani ko wani ba. Akwai marasa lafiya wanda mun gani an yi, mun ba su, an je an ba su abin da za a ba su, an yi suka, aka ce musu ku zauna minti kaza, wannan da ya yi kan zai zo. Ba kira suna ba, bai san su ba ma. Wannan ta zo kuma aka sake, ta yi tsaya, aka sake, ta juya ta tafi. An yi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba a cikin zangon nan.
A wa'anda ake aibatawa.
A?
A wa'anda ake aibatawa.
Ba aibatawa ba, ko ma waye shi, in aka yi ka zo, kai ɗin ake buƙata ba.
Magana a kansu.
A ba mu magana kan wani ko wata.
To ni wa'anda nake magana a
Mu akan mayu gaba ɗaya muke magana.
Wa'anda ake ce su mayun ne.
Ka ba mu san su ba mu.
Kana ji?
Mu ba mu san wane maye ko wane ba maye ba ne.
Cikinsu ban ga wanda aka saka kai, daga ciki ma akwai wanda ta ce ta je ma ta ga hayaƙi na tashi, tana jin ƙamshin ma hayaƙin, tana jin daɗin hayaƙin, ashe ita aka wai sa ma a madadin ita ce mayya. Ka gani? Ta ci zamanta a nan.
Ɗazu ka ce fa mayu, aljanu akwai yaudara, akwai yaudara.
Ita tashi ta yi, ta je kai ziyara wannan gurin kawai sai aka
Lokacin da ake yin wannan ne ta tashi ta zo, tun ko tuntuni tana zuwa da shirin zuwa ziyarar.
Aka haɗa aka saka. Ita hayaƙin ma ya mata daɗi. Ta ci zamanta, da ta gama zamanta ta ce ta tafi. Ta ce, "Sarki, ashe wai ni aka sa da hayaƙin." Kaga da a ce Tana da maitan.
Sarki. Sarki, idan akwai mayu, ka yadda wa'anda ake kamawa mayun sun kama.
Ai, amma ba wa'anda ake ce sun ne su.
A'a, kai baka da tabbas cewa wane ba wane ba, wane wane ne.
Aiki na ne.
Tun da aikinka ne, sai ka yadda cewa wa'annan ma maita ne aka kama su.
A'a, kai.
Baka yadda ba?
Akwai yanayuka Akwai yanayuka da nake ce maka ake sawa a
Suke ciwo, suke.
Wato kana so ka ce mana akwai yanayin da ake saka don mutum ya yi ta surutu ya ɗora ma mutane?
A'a, surutu na ce maka yaudara ne. Surutan nan kar a yi bincike. Akwai yaudara a ciki. Ka fahimci? Akwai yaudara a ciki. Na gaya ma akwai gidan da na tafi, kafin ma in buɗe jakata aka soma, daman babu wance ce, daman kaza, daman ta ce. Na ce to.
Wannan daban.
Ka fahimci?
Wannan daban.
Shine nake gaya maka.
Na'am.
Akwai hanyoyi, akwai magunguna da idan aka yi amfani da shi zai ɗauko maye ya kawo wuri nan. Kaga ya kama, ko ba haka ba?
Haka ne.
A nemi kuma ya za a yi.
To ka san ilimi kogi ne, akwai masu zuwa da magunguna wanda kai baka sani ba, ba a kira ka ba, kuma wasu wa'anda aka kira sai ka ga sun zo sun bayyana, sun fitar da wani abu wanda kai baka san irin wannan ba, sun fitar da cewa gama, domin ana kira, akwai wayansu da suke shigowa daga Najeriya su zo suna nan a nan almajirai sun zo fataucinsu, sun zo ɗan abin nan sayar da magungunan su, sai a tarar a ce musu gashi gashi wani bai da lafiya kaza. In ya je bai san wane ba, bai san babu wane ba, bai san tantin wane ba, bai san kaka wane ba, shi bako ne ma a gari. Yanzu in ya soma aikinsa sai abu ya fara bayyana, a nan akwai ɗore-ɗore, ko a ce a shi ne ya haɗa yana so bincike ko kuma yana ɗora, kaga ba za a ce wai shi ne ya ɗora ko wani abin nan ba.
A yi la'akari.
Na'am.
A gyara.
Na'am.
A nemi shina. Domin in wani ka gaya ma mahaifinsa ko mahaifiyarsa mayya ce, ya bari, wani ba zai bari ba.
Gaskiya ne.
Kuma yau tashin tashin ba kyau. A nemi shina.
Na'am.
Ka fahimci? Idan ka zo kuma ka yi aikinka, abin da ya kaka, ba ruwanka da shiga wani ƙabli ba'adi na wannan guri, ka tashi ka tafi abinka.
To, Ba ka gani cewa wanda ba zai bari ba, mutu wani zai ce maka tunda wane ba zai bari ba, a bi hanya na gaskiya mana, duk yanda ba zai bari ba, me zai yi?
ni shine damuwa na.
In ban ƙara zai kai
Tashin tashin za
A'a, ba za su tashin tashin ba, domin akwai hukunci, akwai doka a ƙasa. Ko ba haka ba? Akwai doka. Babu tashin tashin. Mutum da to an ɗora ma mahaifiyata, ni ban yadda ba. Ina so yanzu a bayyana min idan ita mayya ce, a ɗauko hujja da komai da komai a yi. Kaman inda na girma ni a arewa, a gidan sarauta Miskin a Marwa, a nan na girma. Sarki a can idan an kawo mayya, akwai sarkin mayu a fadan sarki. Idan aka ce an ɗora maka ne, an ɗora maka ne a ɗore, sai a ɗora tukunya mai zafi, a saka yakuwa, a dafa yakuwa ya tafasa, a kawo a kama hannu, a ɗumbula hannunka. Idan kai ba maye ba ne, idan kai ba maye ba ne, a nan take kowa zai gani ya gane. Idan kai maye ne, a nan take kowa zai gane. Kaga hanyar da ake gani ka, ni a nan na girma na gani ne, ina gaya maka ne. To kaza na nan ban je na ga ana wai inda akwai wannan, shi ya san magana mai, wannan zai iya bayyana ko na can in nan, ko a kotu aka kira su, su aikin su ne, wanda ba maye ba, waɗanda suke gefen nan aka kira su, ku zo ku saka hannu a cikin yakuwan nan, za ka ga abin da zai faru. Sannan kuma wanda yake maye in ya saka, za ka ga abin da zai faru. To ai haka abin yake. Ai hujjoji na nan a maita, kuma masu magani suna da hujjoji. Na'am.
Mu nan, na gaya ma, a dangi.
A can ma ya dangi ne, akwai dangi kowa.
Kuma yau mu 'yan zango. Ka fahimci? Shi ne na ce maka ba abin da ya fi sirri.
Yawwa.
Ka fahimci?
Mun zo gurin.
Sirri yana da Abin da kake so a yi, sarki mai martaba, sarkin Hausawa.
Abin da zan fahimta.
Akwai zamanin da na zo na same shi, ce Allah ya taimaki sarki, al'amarin nan gaskiya yana ɗaukan wani ampleur. Ni fa yanzu gaskiya zan kira mutane na gardawan nan a haɗu, amma buga gangan. Kaga?
Sai ya ce mini, wane, ban ƙi magana, amma yau duk abin da za mu yi, mu nemi abin da za a samu zaman lafiya. Domin yau gangan ban ƙi za a buga ba, amma kar gara a tafi a abin a sirri, a ci gaba da tsayawa da roƙon Allah har Allah ya kawar da wannan masifa tsakanin. Amma abu na terara, na waye, na waye, kai ya ka gani? Kai ma ka san shi.
Sarki, gaskiya ne. Kowa baya son tashin tashi.
Ta yadda ya kamata, amma cikin sirri.
Cikin sirri, na'am. Sarki, na fahimce ka. Komai wato ya zamana a cikin sirri kuma a cikin tsanaki, sannan a yi abin nan. Ka ce idan an bayyana ma wani cewa mahaifiyarsa mayya ce, shi ba zai bari ba, zai iya tashin tashin.
In wani ya bari.
Wani ba zai bari ba, gaskiya ne. To yanzu wanda shi kuma mayyan ɗin ta cinya ta kashe, shi kuma yanzu ya bayyana cewa ni na kashe wane, abun nan an yi hujjoji, ga hujjoji, ga yadda ya faru, ga mayya ta yadda cewa gashi gashi. To wannan wanda aka kashe mawa, shi kuma zai yi tashin tashin ko kuma zai haƙura?
Yanzu kai maganan ka kashe. Yanzu wani magana daban.
Ai daga rashin lafiya har mutuwa ake. To ai shine ai.
Wannan ne, a'a, maganan kashe, daman ƙasan ba akwai hukunci ba.
Yawwa, to kaga kenan ka dawo magana na.
Na kai an kashe, an tabbata kuma ita
Mutum daga rashin lafiya, idan kaman da kake faɗa, kada a yi magana, kada a yi magana don kada wani ya ce wai an ce ma mahaifiyarsa. A'a, ba ka so, wani baya so a ce ma mahaifiyarsa shi ita mayya ce. To bacin kuma ita
Don da baki ake faɗa a zama.
Ɗaya, idan an faɗi, kana tsoro kada a faɗi haka ya yi tashin tashin, ko ba haka ba? Wannan ne kake tsoro. To wanda aka kashe mawa, shi baka tsoron cewa shi kuma ya gane abin ya tashi?
Abin da ba shi ne ba ban so a faɗa, amma in an bi ƙa'idoji, An tabbatar.
an tabbatar. Menene ƙa'idodin da kake gani za a bi?
Wane, wannan spécialité shi kaza ne. Ka san a sungulan spécialité wajen huɗu.
Gaskiya.
Ya kasu kashi biyu. Ka fahimci? Kala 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 yana nan. Tradi-spirituel nan, wato a ciki ne ake samun ma 'yan rukiya, a nan ake samun su pastor, a nan ake samu. Su ne censé a sungulan rukiya. Akwai su naturopathie, akwai su ancestral, wanda shi hira zai yi da kai. Wane, ya ka kare da babanka, ya ka kare da kakanka, ya tsatson ku, ya kaza, in malchance ɗin ne ma daga ce ma to ba ga yadda ke da. To kowa yana da abin nan nashi. Yanzu idan aka tabbatar wannan wanda yake kan wannan sungula, il est apte.
Idan mutum da ya haɗa duka wannan, ya haɗa shi kuma.
Ya za ka yi ka haɗa?
Akwai
Branche huɗu.
Madalla, muna zuwa. Malamai, muna zuwa, muna zuwa.
Akwai branche. Akwai tradi-spirituel. Su ne wayanda ake maganan limamai, abin nan, su 'yan coci, su pasteur, akwai kuma 'yan rukiya a ciki. Akwai pharmacopée, wanda zai je shi ya ɗauki magunguna da ya mise en bouteille. Ka gane? Ya yi exposé, ya sayar. Ka gane?
Magunguna yake sayarwa.
Akwai kuma ancestral. Wannan shi maganan su wayanda kaka menene menene ta nan ne, ni na duba rayuwa na san papa menene menene. Akwai kuma naturopathe.
Gaskiya ne.
Ka gane ba? Ce qui est tout nature.
To, baka gani akwai wanda ya yi nema, shi malami ne zai iya, kamar da ka ce wai zai iya ruƙiya, malami ne zai iya kaza kaza, ko ba haka ba? Zai iya tafiya kuma ya iya haɗa magunguna, ya iya haɗa magunguna, ya haɗa, ya yi zama, ya iya wannan ma ya iya.
Za a iya samu duka un tradipraticien yana da branche guda huɗu, a samu mutum ya ce maka duka huɗu yana ciki.
Idan ya yiwu fa.
Wanda su kake ga
Akwai wanda Allah ya ba su baiwa.
Ni ban yadda.
Ka zo ta nan ya yi warke, ba dai ba.
Ko a gwamnatance, kaga fiche da ake bani.
Wannan ɗauka ne, zaɓa za ka yi. Misali ne za mu ɗauka.
Gwamnati tana ce mini, wane, a branche huɗu Ƙwarewa kuma ka tabbatar wannan ne branche da shi.
Bar maganan gwamnati, bar maganan gwamnati. A'a, baiwa, bar maganan gwamnati. Gwamnati ba ta yi prévenir baiwa ba. Baiwa gwamnati ba ta yi prévenir baiwa ba. Ina zuwa, ina son faɗa maka akwai direbobi wanda a kartansu yana rubuce chauffeur, amma aikin da zai iya yi, zai iya gona, zai iya sayarwa a patrie, za a iya kiran shi vendeur. Ana sa, akwai wanda ake saka spécialiste vendeur, commerçant, ya iya commerce, ya iya direba, ya iya kaza, ka yadda akwai.
Akwai abin da ya fi ƙwarewa.
Duka ya ƙware.
Yanzu idan
duka in ka saka shi ya ƙware. Akwai malaman da, ji mana, akwai malaman da fannin shari'a sun sani hukuncin abin da ya gano shari'a. Kaga malaman da suke raba gado, ba kowane malami ba ne zai raba gado. Ka san da haka? To, malaman shari'a, akwai malamin da zai iya raba gado, ya karanci wannan, ya karanci.
Akwai abin da ya fi ƙwarewa.
Zai iya ƙwarewa a abu kusan biyar ko 10 ma.
Amma akwai abin da ya fi ƙwarewa.
Yanzu direba in ya zo kasuwanci patrie zai sayar da kaya, ba zai ƙware.
Akwai abin da ya fi ƙware a cikin guda biyu. To yana da ya tsaya a ɗaya.
To, tsayawa ɗaya suna ne. Gwamnati ne, kai maganan gwamnati da ke yi. Domin in ka zo yin karta, ba za a ce maka ka iya, kana nan vendeur, kana nan commerçant, kana nan chauffeur, kana nan kuma cultivateur, kana kaza, brodeur. Akwai su brodeur a nan da yawa wanda broderie suke yi. Sun iya ɗinki, sun iya brodé, sun iya tuƙin mota, sun iya.
Idan ka duba kuma duk wayannan ayyukan in yayi ma, sai ka ga inda aibu yake, sai ka ga inda da matsala. Akwai inda kuma za ka ga kai, a nan wane ya fi ƙwarewa.
To akwai wanda kuma dukansu in ka ɗora shi zai iya yi. Baka yadda ba?
A domaine mu nan, branche huɗu.
To masu kallo za su iya gani cewa na sani akwai telolin da in aka ba su mota za su iya tukawa su bar ɗinki su yi aikin mota. Akwai telolin da idan aka, akwai direbobin da in aka ba su, sun fara ne da ɗinki, sun ƙware a ɗinki, sai suka ga abin yana musu nauyi, suka koma suka samu mota suna aikin mota. Akwai su. Akwai wa'inda to akwai fanni fa, akwai irin abubuwa haka da yawa. Akwai yaran da suka je makaranta sukulu, suka yi karatu, sun ƙware a rubutu. Rubutun ka ɗora mata, ma yaro ko yarinya abin nan, nan kaye takarda ka ce ya rubuta, zai rubuta ne, ka ce kai wannan daraktan wani kamfani ne. Yanzu sai ka same shi yana ɗinki. Ɗinki in ya zo yana ɗinki, ka ce kai wannan ya iya. Ce maka haka ma a sukulu da yake yi. To abubuwa mutum yana iya aiki da yawa ya iya su. Wannan a nema ne. To kaga mutum da zai iya ruƙiya, zai iya kawo maganin mayu da su waye waye ya bayyana. Zai iya.
Maka a branche huɗu, za a samu mai branche biyu, za a samu mai branche uku.
Ni akwai wanda zai iya yin duka huɗu.
Da wuya. Kaga shi yasa muke ta samun matsala ko a gwamnatance, sungulla médecine traditionnelle nan, faɗan da gwamnati yanzu take ta yi kenan. Ka gane faɗan da take ta yi kenan. Kowa in ka taɓo shi ce shi duka huɗun ma shi ya ƙware.
Ya ƙware.
Shi yana gani a huɗu.
Oh, a gwamnatance ba za a iya baka duka huɗu ba kana abin nan. Amma a baiwa
ya haddace duka huɗun nan. In mai kai ya zo ya ce shi, in mai kafa ya zo ya ce, in mai kaza ya ce, ka gani, to a nan kuma ake samun matsala.
To yanzu sarki, kai me kake gani ya kamata a yi yayin da aka tarar da wannan tana ba rashin lafiya, kuma an ba da magunguna, an tabbatar da cewa maita ne, kuma gashi yanda ya za a yi?
Wannan sungulla, ni ina jan hankalin ku, ku saka lura. Ku saka lura kuma a ci gaba da neman ilimi yadda za a sarrafa abubuwa. Sa'an nan kuma a sani muna cikin dangi ne. Uwa ɗaya, uba ɗaya ne. Duk abin da za a yi, a yi shi cikin sirri.
Kar a bayyana mayun.
Kar a bayyana abubuwan da ake yi nan, yaɗuwan ba shi ne, waraka ake nema. Ya'uba, waraka ake.
To shikenan.
Ba terara ake.
Wannan jan hankali da kai ma.
Ku ne su journaliste kuke buƙatar za ku iya ku kwana ku wuni kuna, amma kai mai magani me naka?
Gaskiya ne, gaskiya ne, da wannan.
Kai mai magani an ɗauko ka ne kaman ka zo ka yi sauver mutum ne. In ka zo kai ka wuce ba shi kenan ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To hankali.
ni shi ne nake jan Sha'anin wai ko irin su waye kaza kaza duk ba naka ba ne.
Na'am.
Ife-ifen da ake yi na ka zo ka yi aikin ka tabbata Akwai yanayin da za ka gani in iska ya tafi, in mayya kuma ta sake, in ya sake, akwai yanayukan da yake nunawa. Aikin mu ne, kowa kun sani. Kun gane, a rinka ayyuka kuma da magunguna na ƙwarai da ya dace. Kana ji? Da ya dace. Yanzu ya uba, in aka shigo zango aka tambayi, kai ma ka sani, kai kanka in ka soma ji bacci na tafiya da kai dare, cewa kake bari gangara in duba na dauri. Ko ba haka ba ne? Don ta can an fi ƙwarewa. Ko ba haka ba ne?
Haka.
To a kama, in ɗaya aka iya a kama, a ɗaya profunti Ɗayan ma akwai kuɗi a ciki.
a ciki.
Ba sai ka ce kana ka san ko kuma ka yi ko ka yi ibeti ko kuma ka buga kan wannan da wannan ba ne za ka samu.
To.
Duk nan ba shi ba ne.
Na'am. Wannan kira da ka Wato mun gode sarki, Sarkin Tauri, kun ji jan hankali.
Komai a yi shi cikin mutunci.
Yanzu kuma Sarkin Tauri, tun da ka tabbatar akwai mayun ɗin, to su mayun kuma wani irin kira ko kuma jan hankali kake musu game da irin waɗannan aiki da suke?
Ba annoba ba ne, ba abu ba ne da za ka ce da mutum kawai.
A tun da ka san dai akwai, ka yadda akwai ai ɗazu. To kamar da ka yadda akwai malamai masu aikin wannan, ka yadda. Yanzu har mun baka dama ka yi musu magana, ka ja hankalinsu. Yanzu mayun ma suna nan, ka yadda suna nan, akwai mayu, akwai maita.
Aiki ya rigi ga mai shiga rijiya, dole za mu kuma ƙara.
Su ma ya kamata ka yi musu magana, inda a matsayinka na sarki, kar ka ɗauki ɓangare ɗaya. Na. A hadda kai maye?
Agazawa. A'a, ku mayu yanzu, mu malaman gargajiya. Ka gane ba?
No.
Za mu tsaya.
Na'am.
Ka gane ba? A je zuwa. Shi ne kawai.
A kar ka ba su tsoro kuma, a'a. Sarki, kar ka ba su tsoro, kar ka ba su tsoro. Muna so ka ja musu hankali
a Za mu ci gaba da neman a ja musu hankali.
Yadda za su daina. Su daina. A kai da yake kuna sayar da magunguna, ku ba kwa son su daina don ku sayar da magani. Don ku sayar da magani kenan, sarki. A'a.
Sai dai a samu dai a ta dai.
To, wani irin kira za ka yi ma waɗanda suke harkar maita ko kuma suke so su je su nemo maita?
Gaskiya ba alheri ba ne, ba mutunci a ciki. Ka gani kwanaki ina jin wa'azin Daura yake cewa mutum ne ya nemi aure sai aka hana shi. Wallahi ya rasa abin da zai ƙaga da wannan gidan, da ya gan ka ƙofar zai ce ya uba, mayu ne ba, sanda suka shekara 20 ba mai auruwa. Ka gani? Tsakani da Allah, a yi maka kasafin komai banda maita. Wani irin ƙiyayya ne za ka tashi da safe kawai ka ce wane maye ne? Ai ka cuce shi. Tsakani dai da Allah. Maye fa kowa gudun shi yake.
A ba tashi da
Banda na dauri. Kowa gudun maye yake, na dauri dai maye ne mai gudun na dauri. Ka gani? Ina daɗin shi? Ya uba, kai za ka je ka aure mayya?
Amma ana auren su da yawa.
Za ka je ka aure yar
A'a, bari, baka san wani bai sani ba zai aura kafin ya farga, soyayya zai iya lulluɓa wannan duka ai. Soyayya na iya lulluɓa sha'anin maita su abin nan zai abin nan. A'a, ni ina da mata, kai ma ka san.
Ka ƙara. Ba alheri ba ne, ba mutunci a ciki.
To, masu kallo, Gaskiya ne, babu mutunci, babu alheri a ciki.
Ba mutunci, ba alheri. A gyara.
Kun ji masu kallo, kun ji bayani daga bakin Sarkin Tauri na Yawunde, inda yake kira cewa masu aikin magunguna na maita da sauransu, masu ba da magani, masu ruƙiya da sauransu, su dinga yin abin ɗin a sirrance kuma a tsanake, yadda za a ɗan bar ma mutum sauran mutuncinsa, wanda ko da ya gyaru ya ce ya daina, mutuncinsa ya saura. Wannan abin da sarki nake ga yake so fahimtar da masu aiki kenan. Sannan kuma ya ja hankalin su waɗanda suke aikata aikin maita na kama wasu mutane da a cikin maita da sauransu, kuma waɗanda suke so su je su shiga maita, yana jan hankali cewa wannan aiki babu mutunci a ciki kuma babu alheri. Ga addini mu babu alheri, ga al'adunmu kuma babu alheri, babu mutunci a ciki. Don haka yana kira da su ma su daina, malaman ma su yi shi a sirrance. To wannan kira da Sarkin Tauri zai iya yi ma ɓangare duka biyu kenan. Waɗanda kuma mayun ba su kama ba suke yaɗawa, suke abin nan, to Allah ya kare, Allah ya tsare. Da kuma wani irin kira za ka yi ma waɗanda mayun ba su kama ba, amma su sun fi tsoro, sun fi nuna cewa kai su sun ji kaza, suna yaɗawa, suna kiyaye? Don akwai wanda sun ji ne ba su ga maitan ba, amma su ce, "A, an ce wani maye ne, ni na guji wani, na guji."
Ai shi yasa na ce ma ai su an ce, an ce
Eh, ba alheri a ciki, gaskiya ne, gaskiya ne.
Abin da baka tabbata ba, kar ka Rinka terarawa.
Na'am.
Ka gani? Ka je ka jawo kanka alhakin da baka ci buzu ba.
Gaskiya ne.
Ka je ka yi amon kashi. Ka ga ba
To, Sarkin Mayu, za mu zo kan magunguna, magungunan mayu. Akwai yanda kuke gane wannan maganin maita ne, maganin iska ne, maganin kaza, akwai yanda ake, wanda ake gane abin nan ɗin da shi. Na'am. Akwai karatuttuka kuma da in aka yi abu na bayyana. Na'am, na'am. Gaskiya ne. To muna godiya Sarkin Tauri da shigowa cikin wannan zauren namu na Canal Hausa, inda muka tattauna akan wannan matsala na maita, musamman a nan ƙasar Kamaru a birnin Yawunde, inda maitan ɗin ta ɗauki wani kwana. Insha Allah masu kallo, za mu yi magana wani sa'in kuma a dandalin masoya, insha Allah a ranar Litinin in Allah su kai mu rai da lafiya, za mu yi bayani akan. To har mu ɗauki ɗan kira dai mu ji kila su ma suna da ɗan bayani. Salamu alaikum. Na'am. Wane ne, daga ina yake kiran mu? Na'am. To ba ma ji. Ba ma jin sautinsa, ba ma jin bayani. Ya kira amma ina ji yana so yi magana akan maudu'in da muka ɗauko, amma kuma layi ɗin na ga. Na'am, salamu alaikum. To gashi dai masu kira sun fara kiraye-kiraye, amma kuma ban sani ba ko daga wajensu ne layin ne ke musu haka ko kuma daga kabin technique ne. To za mu ga dai ta ina matsalan take, insha Allah. Sarki, mun tattauna sosai game da wannan bayani na mayu. Insha Allah da fatan wata rana ma idan mun buƙaci sarki ya zo, mu tattauna akan wasu magunguna, domin mun ga a gari kowa ya zama mai sayar da magani, magani da an ce magani, a'a, magani nan na kaza ne, magani nan na kaza. Kowane fatiri akwai magani. Mutum na sayar da ƙosai ma za ka ga fatirin shi akwai wannan maganin yin kaza ne, maganin ƙara mama, ƙara duwawu. Duk mata yanzu ana saka yaranmu suna shaye-shayen abubuwan da bai dace ba. Kuma a matsayinka na sarki ya kamata ku duba wannan al'amari. Salamu alaikum. Na'am. To, za mu ba da Sarkin Tauri dama ya ba ku amsa akan wannan, insha Allah. Sarki, tambaya wanda ya kira, to ba mu samu daman tambayan shi wane ne yake kira ko kuma daga ina ba. Sarkin Tauri, kaji yana tambaya yaya ake a gane maye. Salamu alaikum. Na'am, wane ne, daga ina? To, suna kira kuma su tsayar. To kun sani, mun saba da su haka fa sarki, wasu suna kira ne su ji ko shi yana shigewa. To lamba dai idan kun kira yana shigewa. Kun san lamban Canal Hausa ɗaya ne wanda muke ɗaukan kiraye-kirayen ku, mu ji kuma ƙorafe-ƙorafen ku, ko kuma mu ji kuma abin da ke tafe da ku game da shirin da muke ciki. Kun sani mukan ɗauki wayoyin ku domin mu ji ra'ayin ku kuma akan wannan. Kila kuma ku ƙara mu akan wasu abubuwa, kila ko kuma akwai abin da ba ku fahimta ba ko kuma kuke so ku fahimta, za ku iya tambaya a fahimtar da ku insha Allah. Tunda har yanzu dai sarki na nan bai tafi ba, zai iya ƙara mu akan wasu abubuwa. Sarki, ɗazu ina magana akan magunguna. Insha Allah ina gani wani maudu'in da za mu ɗauka kamar da muka ɗauki na yau akan na maita, za mu iya ɗauka akan waɗannan magungunan da kowane shago ka shiga. Na faɗa ɗazu masu sayar da ƙosai ma za ka tarar da cewa sun ɗan buɗe shago haka, za ga bayan su sun ɗoɗɗora akan wannan maganin kaza. Mutum ya ɗan buɗe kesi na ɗan sayar da ɗan abin nan shi ma Za ka tarar da cewa wannan maganin ƙarfin maza, maganin kaza, maganin kaza, ba a san daga ina ya fito ba, ba a san ina ba. Kwalin kawai za a gani kawai, ba a san abin nan ya daɗe a inda ya fito ko kuma bai ya mutu ne ko yana amfani ko baya amfani. To wasu dai dan ganin cewa suna so su yi abin nan amfana da shi, suna saye suna sha. To kaga ana tarar da cewa yaranmu na shan magunguna bila da ba su sani ba. Yaran mata, ka san yanzu akwai su infection, su waye waye, ana nuna musu a'a, na gyara jiki, kayan mata ake kira. To kowane shago za ga kowa ya shiga yana sayar da kayan mata. Mutane mata a gida ma su ce suna sayar da kayan mata. To akwai abubuwan da bai kamata mace ta saka a farjinta ko kuma abin nan ba. To ya kuke yi da wa'annan magunguna? Wani irin mataki kuka ɗauka? Don shirin ba yau yau ba, amma za mu ɗauki ɗaukan.
Muna yin iya ƙoƙarin.
Na'am.
Amma ƙa'ida kaga yau ku mejiya kuma da Domin gaskiya kuma ya ci ku kawo gudunmawa a cikin wannan al'amari.
Na'am. Na'am.
Mu muna iya yin mu. Ina tsammani ma in baka manta ba, baya, watannin baya ka zo kana wucewa, ka gan da na tsaya da wanda ban san fiskan ba. Kai wane ne, daga ina, yaushe? Ina tsammanin kai Yakuba ka gani. Me kuma kake da shi? Fito min da abubuwan da kake da shi. Komi ko ya kai 1000 sai ka fito mini in gani, kuma in yi testing. Sa'annan in duba yaya menene ba zai cutar da al'umma ba. Wanda zai cutar in ce maka wannan ka cire a kasuwa. Idan kuma na gan shi a cikin kasuwa, to fa ka nemi. Amma ka ga mejiya ma tana da ita ma role ta ce tana da akwai su dandali a kusa, akwai su ne. Dole yanzu sungullan nan ka san da mejiya wani a gida tana bata san meye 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 ba, amma ana tantance musu, ana ɗan samun ɗan shiri, ana ɗan wayar musu da abin nan, kaga wani abin ba za su duba ba. Ka gani? Ba za su yi amfani da shi ba, don kuma kuna da gudunmawa da za ku kawo a cikin community. Domin nakun nan shine très très important. Amma su da
Gaskiya ne. Amma ku za mu bibi mu zo mu yi wa tambayoyi akan haka kafin mu shiga mu tambayi waɗanda suke sayarwa. Wani ya taɓa tare ni ya ce mini wallahi ya sayi wani maganin, aka ce masa na ƙarfin maza ne, in ya sa aka yi sheƙa a kwalin ɗin ya gani an rubuta dai na ƙarfin maza, manpower aka saka. To yanzu ya ɗauka ya sheƙa, ya ce ya yi bacci kwana 3 yana bacci. Kwana 3 yana bacci, ba abin da ya yi, yana ta bacci kawai. Ya ce to shi bai gane maganin nan ba. To yana neman wanda ya sayar mishi kuma bai gane ba, wai wannan yana wucewa ne ya ga ya ce masa wannan mai ƙarfi ne, waye waye waye. Shi kuma akan yawan ta ce masa a gida cewa ba shi rago ne.
Ba ka an ce shi yasa aka ce maka magani a gonar yaro. Kun bar magani inda magani yake. Yanzu kai maganar ƙarfin maza, tsakani dai da Allah, wa zai ma magana a zango bai san gane da
Sarki, sarki, ai baka biya kuɗin talla ba ai sarki. A'a, baka biya kuɗi. Sarki, baka biya kuɗi. Salamu alaikum. Muna zuwa. Na'am, salamu alaikum. Na'am. Na'am, Canal Hausa ne, wane ne daga ina? To, ya suna? Eh? Aisha, na'am Aisha, me ke tafe da ke?
Ana magana malamai sun
To, ta ji ana maganar malamai da sauransu, ba ta fahimci me ake ciki ba. To ko yarinya ne ta ɗauki wayan mahaifiyarta ko kuma abin nan. To Aisha, mun gode da kiran Canal Hausa da sauraron shirye-shiryenmu, mun gode muku. Ki gaishe min da yara ƙannenki da ko kuma yayyinki da suke gefenki, duka ki gaishe su. Sarki, ka ji na, baka biya kuɗin talla ba kuma kana ce mana ga dalanka kaza kaza.
Maganar cewa ya ɗauka ya kwana 3 yana bacci ba.
Eh, ai ya kamata ku daƙile wannan, ku tsayar da wayannan sayarwa, don zai cutar da al'ummar mu. Kaga gwamnati ma tana yin ɓangaren ta, gwamnati tana yanzu masu kasa magunguna a hanya, kaga gwamnati So da yawa kana gani Minista Malachie Manaouda yana fitowa ya ce to za a kakkama, suna bibiya a duba, yana sa kwamiti ana duba magungunan da aka sayarwa, ba wanda aka yi falsifié ba ne, a'a, ba wanda ya mutu ba ne, duk wayannan aka. To amma a wajenmu na gargajiya babu control. Duk wanda ya shigo da ciyawansa ko kuma wani abin nan ya ce kaza, in ya ɗan samu ɗan.
Don kai kanka watannin baya ka gani a gaban.
Eh, na gani a zaune ka tare. To ai a yanzu suna da yawa ne a gari. Ba duk fatiran da aka kasa, wannan maganin kaza ne, maganin kaza, wannan na mata ne, kaza ne, kaza ne. Yaranmu ne suke ɗauka suna sha, suna siye, suna sha, suna kaza kaza. To wa'annan abubuwa, sarki.
Kwanaki ma wani shi yawo ya rinka yi tar da farji. Bar kawai na ce.
Eh, foton farji mutane, yara ba su abin nan, fotunan ne a buɗe shi babba.
Na ya ce a'a, daga ƙetare. Na ce a sa a cikin dangin ka za ka zo ka tera haka kana yawo kana sayarwa a abin kuskus na.
To, kaga bai dace ba.
Na ce mu nan a ranar da surukina nake. Wallahi da uban mata.
Kaga bai.
Nake ce to yanzu kai a cikin inda ka zo nan a cikin ƙauyen ku za ka yi wannan? Ya ce to ka ba shi kawai.
To irin sake haka ne. To ka ji gaskiya. To irin sake haka ne, sarki, yake jawo cewa yaranmu yanzu komai sun gani, komai sun sani, ba ruwansu.
Magana dai ya zamana ma media kuma kun ɗan taimaka ta.
Ito ai media, ba wata mediyan da take wani aikin taimakon da ba a tallafa mata. Ya kamata ai kuma ku san da cewa media in za ta raka ku, kuma ku san cewa kalli fa mediyan nan kuke gani, idan za a yi wani abu na kuɗi wanda ana so a ji ta, mediyan nan fa in an kira wasu media ana a biya su.
Muna buƙatar murya, ba mu da murya da zai isa can da can da can, muna buƙatar mun ji kuma.
Yauwa, yauwa, mu ma kun ji namu matsala ko? Kun ji namu matsala, ya kamata kuma ku kawo mana gudunmawa, mu ma mu kawo muku. Ya kamata kun san kayan aiki da kuma saka abubuwa, satellite za a biya, yanar gizo za a biya, kaza kaza, ya kamata. To muna godiya sarki, mai lokaci zai ya zo mana ƙarshe. Ban san ko kana da abin da za ka faɗa masu kallon mu, wayanda suke kallo suka saurari wannan shiri ko kuma za su ga wannan shiri su ji me sarki ya faɗa an brief kamar da muka tambaya.
Ni dai a sa lura kuma a samu haɗin kai, a ci gaba da dawwamar da zaman lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Ta dai addu'a Allah ya daɗa mana hankulanmu, wannan masifa da ya zo kuma Allah ya tarwatsa, Allah ya nisanta mu da shi.
Gaskiya ne. To mun gode masu kallo, kun ji bayanin Sarkin Tauri, kun ji bayanin da muka, maudu'in da muka ɗauko yau akan maita, mun ɗan kwankwance abin da za mu kwance. Mun ji bayani daga bakin Sarkin Tauri kuma kun ji kuma, na sani kun san Canal Hausa kamar da yadda na faɗa muku, ta dawo ta sake sabon tashi. Insha Allah za ku dinga kallon shirye-shiryenmu akai-akai in Allah so yarda. Ku ci gaba da kawo gudunmawar naku da shawarwari da sauransu. Duk muna marhaba da zuwan shawarwarinku akan maudu'in da muka ɗauka. Duk maudu'in da muka ɗauka domin a samu ƙaruwa a ciki ne wanda za a iya hana mutane yin abu ko kuma wanda za a sa mutane su dinga yi domin alheri ne. Wannan shine manufar tashar Canal Hausa. Kamar abin da ya gano alheri a ci gaba da yi, abin da ya gano sharri ko kuma ɓatanci domin a tsayar da yi. Wannan shine yasa maudu'an da za mu ɗauko duk dalilin haka ne. Za ku iya gani insha Allah, in Allah so ya yarda, a duk daga sati mai zuwa in Allah so yarda an ɗauka kenan ranar Litinin za a gabatar da Dandalin Masoya. Dandalin Masoya ranar Asabar in Allah so yarda za ta ɗauki wani hali domin akwai maganganun da za mu ɗauko insha Allah. Duk waɗanda suke kallo, waɗanda suke soyayya, waɗanda suke da aure, waɗanda suke ganin sun wulaƙanta soyayya ko kuma suke jin daɗin soyayya, su saurari, za su ga akan me za mu ɗauka. Za mu ga matsalolin mata da matsalolin maza da matasanmu da kuma abin da manyanmu suke yi. Duka za mu kwakwance shi a cikin Dandalin Masoya. Shiri ne wanda za ku kira kowa ya ba da ra'ayinsa a samu mafita akan wannan abin nan insha Allah. Masu kallo, a nan za mu naɗe tabarmar shirinmu. A madadin bakon namu, Sarkin Tauri, Alhaji Baba Alhaji Alhassan, ni da kuma dukkan waɗanda suka kawo gudunmawa shirin ta zo muku, Yakuba Yaya nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku ci gaba da kallon Canal Hausa.